To, muna ciki ne a cikin kitabun Baho da muke karantawa, kuma kada mu muna cikin magana akan Isra'i ne da Mi'raji na manzon Allah, ɗaya daga cikin manya-manyan mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin su sai wato muka riski lokacin sallah. Saboda haka za mu dora a cikin inda muka tsaya. Na'am. Wannan fasalin zai ma magana akan ibtal hujjaj man qala innaha nawm. Zai ma magana akan wato akwai wanda suke kallon cewar Isra'i da Mi'rajin da Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an yi shi ne a cikin bacci. Wanda suke faɗan wannan suna kafa hujjoji da maganganunsu kala-kala. Shi sa sai Alƙali Iyad sai ce, to bari in kawo maka hujjojin, in kawo maka maganganun, in kawo maka zantukan, kuma in na kawo maka su in bata maka hujjojin da dalilai na haka. In bata ma, nuna ma abin da suka faɗa ba haka ba ne ba. To da dama shi Alƙali Iyad ya gina littafinsa na Ashafa ne a kan faɗan girman Annabi Muhammadu. Dalilin yin sa kenan. To da haka duk wani zance da wani zai kawo wata magana, i magana a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi ta mara daɗi, ko kuma ya faɗe ta ba daidai ba, ko kuma ya yi wata magana na kawo suka a cikin wani abu da ya shafi manzo Allah, to Alƙali Iyad in ya tashi sai ya kawo ma hujjarsa, kuma sai ya rushe maka ita. Kuma wannan shine ƙa'ida ta ilimi, domin a ƙa'idar ilimi akwai abin da ake wato in iƙadinsa mutum ya ce kaza shine dalilin da ya sa ne kaza ne kaza, to ba za ka ɓata dalilin ka ce abin ba haka ba ne ba, sai ka kawo sai ka rushe. Shi yasa idan mutum yana kallon wannan, musamman a cikin Ahkamul Fiqhiyya, ya kalli littafin nan na Ibn Rushd, wato wanda yake ce masa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, idan zai kawo ma maganganu na fiqihu, ice malam wane ya ɗau hujja iri kaza ya kafa dalili da ita, to in ya kawo ma sai ya kawo ma hujja, kuma sai ya ce to amma ga dalilin da ya sa muka rushe hujjar, muka ce ba ita ce hujjar ba, ce wannan ce hujjar. To Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alkhairi, sai ya ce bari in ɓata maka, in rushe maka hujjojin wanda suke cewa wai an yi Isra'i da Mi'raji da Annabi wai yana bacci. Ya ce ba da bacci ba ne, ya ƙazatan ne lama naman, ido biyu ne tar, ba bacci ake ba, sallallahu alaihi wasallama. Na majabaki.
احتجوا بقوله تعالى: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك.
Sai su masu kawo hujjar da dalili sai suka ce su dalilin da yasa suke cewa bacci ne shine sun kafa hujja da faɗin Allah da ya ce wa ma ja'alnar ru'yatan lati arainaka illa fitnatun. Ice ba mu sanya abin nan da ka gani ba face sai dai mu sanya maka shi i zama abin da zai zama jarrabawa ne. Sai suka ɗauki arru'uya da matsayin tana nufin mafarki. To ita kuma arru'uya ba ma'anarta mafarki ne guda ɗaya ba a lugha ta Arabiya. Tana ɗaukar ru'uya na mafarki, tana kuma ɗaukar ru'uya na abin da ido ya gani. To sai ce illa fitnatun, dan za ta zama imtihani ne ko jarrabawa. To shi sau da yawa ɗan adam ya gina akan idan baƙon abu ya zo masa, in ba zuciyarsa ce ta gamsu da wuri ba, to tana da wahala ya karɓi wannan baƙon abin, ya masa wahala. Shi sa da yawa za ka tarar da annabawa in za su yi abu, suna yin abu na cewar bari a yi wa al'umma mu'ujiza a wani lokaci irin wanda kansu zai ɗauka. Yanzu misali mu kalli ƙisar abin da ya faru a Hudaybiya.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho da sahabbansa mutum 1,500, kuma da ya taho aka zo aka nemi ruwa aka rasa. Duk da ba a guri ɗaya ba, wannan ta maimaito a gurare daban-daban. Cewar me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wato mu'ujiza ta nabu'ul ma, ɓuɓɓugar ruwa daga hannunsa a gurare daban-daban. Amma kamar sai na Jabir, Allah ya ƙare dagare shi, yake cewa tafiya ta haɗa mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka nemi ruwa muka rasa shi, kuma buƙatar ruwa ta kama mu, muka rasa yadda zami. Yace sai muka zo muka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muka ce, ya Rasulullahi, buƙatar ruwa ta kama mu, gashi ba mu da ruwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, a cikin ku akwai mai ruwa? Sai aka ce, ya Rasulullahi, sai wata ‘yar salka guda ɗaya, shi ma ruwan bai da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo ruwan. Da aka kawo ruwan, sai aka kawo wato ƙwariya ko kwano ko makamancin wannan. Sai manzo Allah ya zuba ruwan a hannunsa, yana zuba sai ya ɗaga hannunsa haka, yana ɗaga ruwan hannunsa ya zubo, kawai sai ga ruwa yana ɓuɓɓuga ta hannun Annabi Muhammadu. Ruwan da ya fi ruwan Alkausara daɗi, domin ruwan da ya fito daga jikin manzo Allah, ai baka da wani ruwa da zaka auna shi da shi. Babu wata ƙorama a duniya ko a lahira da za ta yi daidai da ruwan hannun Annabi Muhammadu. To wannan an yi a gurare daban-daban. Akwai guraren da aka tashi ma direct manzo Allah hannunsa ya daga. Akwai kuma yanayin da manzo Allah ya kalla ya zuba ruwan hannunsa ya daga, ya zuya hannunsa, sai ruwan hannun ya zuba, sai ya dinga zuba. Sai na Jabir aka tambaye shi aka ce, ku nawa ne? Yace mun kai kusan mutum 500,000. Yace amma wallahi law kunna mi'atu alfi alfin lakafana. Yace wallahi da mun kai mu mutum miliyan sai ya ishe mu. Mi'ata alfi, mun kai mutum 100,000 sau 100,000. Yace wallahi da mun kai wannan ruwan da manzo Allah ya ɗaga hannunsa yana ta bubbuga, yace wallahi sai kowa ya samu wannan ruwan ya ishe shi. Amma kaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai musu wannan mu'jizar, akwai waɗanda da manzo Allah ya kalli yanayin, ba hannun ya ɗaga kawai ruwan ya zubo ba, a sai da ya zuba ruwa a hannunsa sai ya ɗaga. Kaga wasu da yawa za su zaci kamar ruwan hannunsa ne izubo, to a'a, ruwan ya ƙare kuma mai yawa ya zo. To qad alima kullu unasin ma sharabahum, kowace jama'a ta san ta inda za ta sha ruwan. Allah ya ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha a cikin arzikin Allah, kar ku yi barna a ban ƙasa. Daman dutse yana fidda ruwa, amma hannu baya fidda ruwa. Wannan mu'jizar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, na'am.
فسماها رؤيا. قلنا قوله سبحان الذي أسري بعبده.
Ice sai aka ambace ta ru'uya, aka ambace ta da sunan ru'uya, mafarki. Amma kamar yadda ya zo a cikin Raudul Anf, wanda wato malamai suke cewa an ru'uya mushtarikatun bainal basariyati wal hulm. Ru'uya tana haɗa abu guda biyu ne, tana ɗaukan abin da yake na ido ya gani, tana ɗaukan abin da kuma wato mafarki yake tabbatar da shi. Duk da wasu malamai sun fi keɓantarsa da sunan mafarki, amma duk ɓangaren guda biyu kowanne ru'uya tana ɗauka. Na'am.
يرده بأنه لا يقال في النوم أسرى.
Dan ka gane, da Allah ya tashi faɗe sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da asra yayi tafiyar dare bi abdihi da bawansa. Sai ce ai bai ce fi naumin kofin naumi asara, na yi tafiyar dare da shi yana bacci ba. Wannan akwai abubuwa na hankali. Idan mutum ya ce ya yi mafarki, ko mai faɗa na iya yadda ko? So da mafarki yana ba da komai. Kana zaune da mutum yanzu nan zai kwanta kuna hira, bacci ya kama shi, sai ya gaya ma ya je Amerika ya dawo, ko kuma in ya farka ya gaya ma, kuma kowa zai iya me yadda, saboda mafarki ne, mafarki ne.
To haka idan da manzo Allah mafarki ya zo ya ce yayi, ba wani abu ne da zai damu mutane ko hankali ya tashi ko kafirai su dinga korafi suna kuka suna cewa ba su yadda ba. Saboda me? Saboda mafarki ba mamaki a cikinsa. Na'am.
وقوله فتنة للناس يؤيد أنها رؤيا عين وإسراء بشخص.
Ai Allah ya ce a faɗansa fitnatun linnasi, abin jarraba ga mutane. Ai da ya faɗi fitnatun yu'ayyidunaha ru'uyan ainan, ya karfafe ta a matsayin gani ne na ido. Yanzu na faɗa, idan mutum yanzu ya ce maka muna zaune nan muna karatu, sai kawai ana cikin karatu sai ya ce bari ya je ya dawo, yana fita bai daɗe ba, kila kafin mu tashi ƙasa da awa 1 ko awa 1 sai ya zo, yana dawowa sai ya ce maka yanzu nan fitan nan da ne ƙasa da awa 1 na je Zariya ne na dawo. Kaga dai Zariya ba wani guri ne mai nisa ba ko? To amma mu da kanmu in ya gaya mana in ba da gaskiya ba sai mu kasa yadda da shi. To amma da ce mana yi a mafarki ya je can baka da damuwa kai. To don mu gane cewar wato da Allah ya ce zai zama jarrabar, ai shi ne dalili. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga mi'rajin da ai ya kirawo mutanen Makka, sai da Ummu Salama, Ummu Hani ta ce wallahi da manzon Allah ya dawo ya ce zai fita ya je ya gaya wa mutane ga saƙon da Allah ya bashi. Sai da Ummu Hani ta ce wallahi ni na dinga ce masa ya Rasulullahi kar ka je, in ma ka je ba za su yadda da kai ba. Ice zan je in gaya musu ko ba za su yadda ba. Ice sai da na tara mutanen Makka dukkaninsu, duk wasu akabir da kuffar na Quraysh suna nan, ice na tara su na ce musu to Allah Maɗaukakin sarki a wannan dare ya yi tafiya da ni yanzu na je Baitul Maqdisi, na kuma huce Baitul Maqdisi, na ga Baitul Maqdisi na je haralar Allah. Yana faɗan wannan maganar sai suka ce masa Baitul Maqdis dai da muka sani? Ka ce eh. Suka ce masa wacce sai an yi wata guda kafin matafiya su je su dawo, ice ita. Sai suka ce to wannan kafin mu fara ce ma komai a kirawo Abubakar, ma'ana a kira sai na Abubakar me zai ce? Kawai a kira sai na Abubakar. Wasu suka ce ma daga can inda yake aka gaya masa aka ce annabi ya ce wai ya je Baitul Maqdis. Kaga su Baitul Maqdis suke kallo ko? Ba su san daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah tazarar ta duk inda ba za ka iya faɗi ba, domin tafiyar shekara 500 ce. Sai na Abubakar ce in kana qala faqad sadaqa, in dai shi ne ya kasance faɗa haka to abin da ya faɗa gaskiya ne, in dai shi ɗin shi ya faɗa to abin da ya faɗar haka yake gaskiya ne. To kaga an jarrabe su. Amma da manzo Allah farkawa ya zo ya ce musu jiya ne mafarki na je Baitul Maqdisi, ba wanda zai ce masa dan me, ba za ta zo fitnatul linnasi ba. Amma tun da ce musu ina je ido biyu sai suka kiyarda. Kuma da ke Allah yana so ya cika addininsa kuma yana so ya kuɓutar da manzansa, suka yi manzo Allah duk tambayoyin da za su yi suka gama. Bayan sun gama tambayoyinsu duka, ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba su amsar duk abin da yake a gurin. Manzo Allah ya ba su amsar tafiyar da in kana tafi ma gurare sai da ya dinga gaya musu akwai guri kaza, akwai guri kaza. Manzo Allah ya ce musu kai matafiyan kuma raƙumin su ya bata, ni ne na kawo raƙumin na gaya musu inda yake. Aka zo suka ce wallahi mun ji muryar Annabi Muhammad a gurin. Suka ce mun rasa ruwa ma mun samu ruwa daidai guri kaza. Shugaba ya ce ni ne na zuba musu ruwan da suka sha ma hanya, ruwan su ya kare, ni na ba su ruwan da suka sha ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka ya gaya musu. To idan da abin mafarki ne ba wanda zai damu. To shi yasa sai ya ce wa qawlu fitnatul linnasi yu'ayyidunaha ru'yan, yana ƙarfafa su da cewa gani ne iyanan, gani na ido, ma'ana ya ƙazatan kenan. Na'am.
وإسراء بشخص.
Amma idan aka ce an yi isra'i da jikin mutum, iz laysa fil hulm,
ليس في الحلم فتنة ولا يكذب به أحد.
idan amma cewa aka yi kawai an yi da jikin mutum aka yi bacci yake ko ɗaukansa aka yi bai san an je ba, ai ce ai ba zai zama wani fitina ba, wani abu da zai zama abin damu a cikin wannan. Na'am.
لأن كل أحد يرى مثل ذلك في منامه.
Domin kowane ɗaya daga cikin ku Zai iya ganin irin wannan a cikin baccinsa, kuma ba zai zama abin zargi ba, ba zai zama abin damuwa ba. Na'am.
من الأرض في ساعة واحدة في أقطار وواحدة.
Ice zai iya kasancewa a ko'ina a duniya. Mutum ya ce mafarki ya je wani guri ba wani abu ne ba. Ai mutane suna mafarki ma an yi hisabi ko? Ina faɗi mutum yana iya yin mafarki ya gan shi a lahira ga Allah yana yi mutane hisabi. Ai ana yin wannan. Shi sa malamai suka ce akwai mafarki guda uku, duk wanda i wannan mafarkin to akwai izina a cikinsa kuma akwai saƙo a cikinsa. Shi mafarkin nan guda uku in an yi shi babu ƙarya, duk wanda ya ɗaya daga cikin mafarkan nan to gaskiya ne a cikinsa. Na farko, mafarkin ba da saƙo. Kai mafarki wani mutumi da ya mutu ka san shi ya san ka, i gaya maka cewar ga saƙo ka je ka cewa na kaza ko ka faɗa wa ne, to wannan mafarkin gaskiya ne. Har malamai suna cewa da za ka yi mafarki da wani ya mutu i baka saƙo kuma ka ƙi ka je ka faɗi saƙon, ya ce to ranar lahira zai tsaya gaban Allah da kai yana tuhumaka, yana Allah na ba wa na saƙo ya gaya suwa da bai faɗa ba. To da ka duk sanda ka yi mafarki da wani ya mutu ya baka saƙo, to maza maza in ka farka ka je ka isar da saƙon nan. Ɗaya kenan. Sannan na biyu shine mutum ya mafarki a lahira ya ga ana tumurmusarsa, to shi ma gaskiya ne. Mutum zai yi mafarki ya gan shi a lahira ana dukansa ko an sa shi a wuta ko mala'iku sun kurkume shi ko makamancin wannan, to shi ma gaskiya ne. Duk wanda ya mafarki ya gan shi a lahira yana shan wuya ko yana shan azaba, to abin da ake nufi ya farka ya zo ya sake review ɗin rayuwarsa, ya sake dubawa, ya ga meye da meye ne ba daidai ba, meye da meye abubuwan da ne suke buƙatar gyara, sai ya gyara tsakaninsa da Allah. Mafarki na uku shine shugaban mafarkai, jagoran mafarkai, shine mafarki da wa? Da Annabi Muhammadu. Mafarki da manzo Allah gaskiya ne. In kai mafarki da manzo Allah to annabin ka gani, kuma ƙarfin ganinka a mafarki shi zai baka damar yawan ganin sama a fili. Dan manzon Allah ya ce marra'ani fi manami fasayarani haqqan fa inna shaytanu la yatamassalu bi. Manzon Allah ya ce wanda diye mafarki ya ganna a mafarki, to in dai ya dage to zai ganni wata rana ido biyu ya kasatan, domin shaidan baya kama da ni. Hasha wa kalla, wane shi ana zancen Annabi Muhammadu, ai ko wasu bayan Allah ma bai sai kama da su balle shugaba sallallahu alaihi wasallama. To wannan suna cikin mafarkai guda uku da idan mutum ya yi su wajibi ne a kankin kansa ya kula da su kuma ya kiyaye su, ya kula da su ya kuma kiyaye, kuma ya san su waɗannan. Kowanne mafarki za a iya mafarki zama gaske ta kowanne irin ɓangare, za kuma iya ya zama ƙarya. Amma dai manzo Allah yana cewa asdaqu kuma hadisan asdaqu kuma ru'yan, mafi gaskiyar ku zance shine mafi gaskiyar ku mafarki. In mutum ya zama maƙaryaci ne to zai ta mafarkai na ƙaryar banza. In ko ya zama mai gaskiya ne to zai dinga yin mafarkai wanda suke na gaskiya. Kuma da mafarki kala biyu ne, da mafarki mai daɗi da kishiyarta. Ko manzo Allah ya gaya mana, in mutum ya mafarki marar daɗi na ban tsoro, to abin da ake buƙata gurinsa in ya tashi ya juya ɓangaren da ya mafarki zuwa ɗaya ɓangaren, kuma ya nemi tsari da ta'awizi gurin Allah madaukakin sarki. Na'am.
على أن المفسرين قد اختلفوا في هذه الآية.
Ice ina gani malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin wannan ayar. Na'am.
فذهب بعضهم إلى أنها نزلت في قضية الحديبية.
Wasu malamai sai suka tafi wai wannan ayar fa da yake cewa wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka, wannan ayar shine yake cewa wai malamai sun yi saɓani akan ina ta sauka. To shine wasu suka ce dalilin saukarta tunda Allah ya faɗi ar-ru'ya to yana da alaƙa da mafarkin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama.
A shekara ta 6 da hijiran manzan Allah daga Makka zuwa Madina, manzan Allah ya yi mafarki. Yace ne mafarki na ganni na ɗauki wato harami na saka, na je na yi umara, har na yi aski, na yi yanka, na yi komai. Kamar yadda Allah ya tabbatar da shi a Alƙur'ani ko? Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika me fatahan qariba. Shine Allah ya dora huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Kai, wato annabi Muhammad ya isa gurin Allah. Ka ji fa Allah cewa i wa kafa billahi shahida. Allah ya ce na isa, ni kadai na isar maka shaida, Muhammadur Rasulullahi. A haka take a jere, wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. To yanzu kana neman wani ya shaidar manzon Allah annabin Allah ne? Allah ya riga ya gama shaida. Kowa ya yi wa Allah shaida, ya yi wa manzon Allah shaida, to Allah ya rako, Allah ya taya, annabi Muhammad ya taya, Allah ya taya a cikin shaidar. Domin Allah ce wa kafa billahi shahida, ni na isarwa manzon Allah shaida Muhammadur Rasulullahi. Yace bayan haka ma wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shadahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqi yujibu zirra'a ko yujibu bilme kufara yugizu kufar liyagiza bihimul kuffar وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما. Haka Allah ya faɗa fa, yace ya ishe ka, kuma sai ya zubo jerin sifofin sabon manzon Allah. To manzon Allah sai ya mafarki, da yawan nan mafarki manzon Allah sai ya taro sabbai yace ne mafarki na ganni na je na yi umara a Maka har na yi aski na yi kaza. Kawai sai sabbai suka ce ai Rasulullah, ai sai ai shiri. To daman sun shekara 6 rabansu da garinsu, sun yi hijira sun bi manzo Allah shekarar su 6, wani bai zo garinsu ba, bai ga iyalinsa ba, bai ga jama'arsa ba, bai ga ƴan uwansa da kasuwanninsa ba. Kawai sai manzo Allah ya shiri yace to a sanar za mu tafi mu je mu umara, kuma a gaya mutanen Makka umara za mu zo mu, ban da shi ba abin da za mu zo mu. Manzo Allah ya ɗibi sahabbai mutum 1,500, sai kuma ya ɗauko matarsa Ummu Salama ice da ke zami wannan tafiya. Manzo Allah bai ɗauki kowanne irin makami na yaƙi ba sai makamin da ake ɗauka don kare kai da yankan dabbobi. Manzo Allah ya tafi da sahabbai, sai ya bar Ibn Ummi Maktumin ya kula da garin Madina. Sai da manzo Allah ya je daidai wani gari da ake ce mar Usfan, sai wani ya zo ya ba manzo Allah labari, ya ce ya Rasulallahi, to mutanen Makka sun ji labarin zuwanka, gashi nan sun taru sun toshe hanya kaza da za ka shiga cikin garin Maka. Sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, akwai wani wanda ya san wata hanyar da za mu bi bayan wannan? Sai wani daga sahabi ya ce ya Rasulallahi, ni na sani. Sai manzo Allah ya ce to ku tashi mu tafi. Aka canza hanya. Da aka canza hanya ana cikin tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka zo dab da gurin Hudaybiya, kawai sai taguwar manzon Allah ƙasa wata ake ce mata kasuwa, kawai sai ta dira guyoyinta a ƙasa. Akai akai ta tashi, ta ki ta tashi. Aka juyar da ita, akai sai ta ki ta tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kalli sahabbai, sai ya ce habasa ha habisul fil, wanda ita ragi wannan da za a yaƙi Ka'aba ba ta iya shiga cikin garin Maka ta yi rusau na Ka'aba ba, to shine ajiye mun kasuwa ta nan ya hana ta tafiya. Shikenan manzo Allah yana wannan guri, sai mutanen Makka sai suka turo wani mutumi da ake ce mar Budailu dan Warqa'a, Budail bin Warqa. Sai suka ce Budail ya zo ya tambayi annabi me ya shigo yi, me zai yi a cikin garin Maka. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya ce mafarki nai Na ganna na tafi Maka, na je na yi umara, so da haka wannan shi zai kai ni. Budail ya koma ya ce musu, na je gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na same shi da shi da jama'a, kuma babu makamin yaƙi ko ɗaya a gurinsa, kawai zuwa iya umara. Sai suka ce masa, kai baka san waye manzo Allah ba, zauna. Ba su yadda da shi ba. Sai suka tura wani mutumi da ake ce masa Husail ko Hulaisu ɗan Alƙamata. Da suka tura Hulaisu ɗan Alƙamata, shi kuma mutum ne da yake son girmamawa. Manzo Allah da sahabbai suna gano shi sai ya ce, ga Hulaisu ɗan Alƙamata can, mutum ne mai son girmamawa da kyauta, ku girmama shi kuma ku yi masa kyauta. Ya zo wakili ne na mutanen Makka. Yana zuwa ya samu girmamawan manzon Allah da sahabbai, aka ɗauki hadiya mai kyau aka yi mar. Sai ya koma ya gaya mutanen Makka, ya ce, to ku sani manzon Allah bai fito da zuma ya yaƙe ku ba, kuma ba yaƙi ya fito ba, kuma bai fito da makamin yaƙi ba, kuma in kuka ce za ku tare shi to za a yi rigimar da ba kwa zato. Shi ma sai suka ce, Hulaisu kai ba zauna, baka ma san me ake ba, kai ba balarabe ba ne, baka san irin sharrin da yake tsakanin kaza kaza ba. Ma'ana su a kallon da suke masa bai ma gane me ake nufi a zancen da manzon Allah ya masa ba. Shikenan sai suka tura wani da ake ce masa Urwata dan Mas'ud as-Saqafi. Shi kuma Urwata da ya je sai ya samu manzon Allah da sahabbai duk ana zaune. Sai ya shiga tsakiyar sahabban manzon Allah. Ice da ya je shi wannan Urwata ɗan Mas'ud as-Saqafi ya tarar da sahabban nan 500,000 sun zagaye manzon Allah, ya tsatsallako inda kowa yake, sai ya zo yana taɓa gemun manzon Allah, yana jan gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce masa, me ya kawo ka, me ya zo da kai? Amma fa a sani taɓa irin ta me ta wato mai siga da kamar da ka ce da raini ike wa manzan Allah. Duk da malamai sun ce wannan mutumi shi Urwatu dan Mas'ud a Saqafi ya musulunta lokacin da manzan Allah ya dawo daga yaƙin Tabuka a shekara ta 9 ya musulunta. Da ya musulunta manzan Allah ma ya tura shi ya ce je kira wasu mutanen Da'ifa, kuma yana zuwa nan ma suka harbe shi da kibiya ya shahada a gurin. To dai a taƙaice da ya zo ya same su ya tambayi manzo Allah, manzo Allah ya gaya masa. To shi ma kuma ya koma gurin mutanen Makka, yana zuwa ya ce musu, kun san dai na san Kaisaru da irin mulkinsa, na san Kisra, na san mulkinsa, na je gururuwa na sarakuna daban-daban. Ice amma wallahi ma ra'aitu malikan fi qaumihi misli Muhammadun fi ashabihi. Ice wallahi ban taɓa ganin wani basarake yadda yake mu'amalantar mutane da mutanensa suke girmama shi kamar yadda na ga mutanen Annabi Muhammadu su ne masa ba. Ice na je na same su ka anna fi ru'usihim at-tayr, kamar ka ce tsuntsu ne a kansu duka, kowa kansa yayi ƙasa. Ice babu abin da nake ji yake tashi in manzan Allah yana magana sai in ji abu uku kawai suke faɗi. Sai dai in ji suna cewa labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah, ko kuma in ji suna cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, ko kuma in ji suna cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Ice kawai wannan zancen da ke ji yana tashi. Ice idan kwa zai alwala, ice gaggawa kowa yake yana ƙoƙari ya sa hannu ya tari ruwan da ya fito daga jikin manzon Allah. Ice kai ka ce za su yi faɗa saboda kowa so yake hannunsa ya shafo ruwan da ya taɓa jikin manzon Allah. Dama wannan Jabir ya gaya mana ba, lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, sahabbai aka dinga kawo manzon Allah abinci, manzon Allah yana ɗauka ya ci sai a fitar da shi mutane su ci. Ice ni da na gane cewar yawan abincin ya yawa, waso masu kawo abincin suna da yawa, ice ni kuma kawai sai na ɗebo ruwa a kwano sai na zo da shi gurin manzon Allah. Ina zaune manzon Allah yana gama cin abinci sai ya ce, Rasulullah wanke hannunka a cikin wannan kwanon.
Sai manzo Allah ya tsoma hannunsa cikin kwanin, yana tsoma ya wanke, yace sai ya rufo ruwa na sai in yo gida. Yace sai kuma ya dawo gidana, nan ake layi. Idan an gama layin kai abinci sai a dawo gidana layi. Layin in san wa mutane ruwan da me? Ruwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannu. Yace to nan na ga sahabbai ana ta sauri, wato kowa yana ƙoƙarin ya ɗibi ruwa. Ya ce musu to ni na gaya muku kar ku yi shirin yaƙi da shi. To shi da i koma Urwatu ɗan Mas'ud a Saƙafi, da ya koma bai dawo ba, sai manzo Allah ya ji shiru. Sai manzo Allah ya ce to Usmanu, barin haɗa ka da mutum 10, ka tashi ka je Maka ka gaya musu gani nan zan shigo, ba yaƙi zan yi ba. To da sai na Usmanu ya je, sai suka ce masa manzo Allah ba zai shigo maka yi umara ba fa. Amma shi in yana so ya dawafi, shi kuma ya ce wallahi ba zai dawafi ba in manzon Allah bai ba. To wannan abin sai aka samu tsaiko. Wasu malamai suka ce na tarihi sai suka riƙe su Usmanu da mutum 10 suka hana su komawa. Wasu suka ce a ba Usman suka riƙe, mutanen suka riƙe suka hana su komawa. To sai labari ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaji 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 abin da ya faru, an kashe Usmanu. Manzon Allah ya ce ɗan aiken da na tura aka kashe? Aka ce eh. Sai manzon Allah ya kira sahabbai ya ce ku zo. Ana kiransu ya ce to an kashe Usmanu, kuma ina muku rantsuwa da Ubangijin al'arshi zan tafi in je in ɗauko jinin Usmanu, ba zan bar jinin Usmanu ba. Sai manzo Allah ya zo jikin wata bishiya da ake ce mata Shajaratul Ridwan. Manzo Allah ya zo ya jingina jikinta, ya ɗau hannunsa, ice ga hannun Usmanu na ajiye, waye zai yi min mubaya'a na karɓo jinin Usmanu? Sai da sahabi sama da 300,000 suka ɗora hannunsa akan hannun Annabi Muhammadu. Sai manzo Allah ya ɗora nasa ya ce to ni ma ganawa hannun na ɗora. To shine Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. E ya Rasulullahi, na ƙasa dai na Usman ne, na tsakankani na sahabbai ne, amma na saman kuma nawa ne. An gane bambancin zancen ko? Eh, wanda aka sa na Usman ne, duk wanda ya ɗora hannunsa nasa ya ɗora. Wato ku gane shi Allah in zai yi manzo Allah abu, to in manzo Allah ya ayyana kaza nawa ne, to Allah ya ce ni ma nawa ne. Ai hannun farko na annabi ne, amma da ke manzo Allah ba ayyana shi cewa ina ba ne ba, cewa na Usman ne, sai Allah ya ce to tunda na Usman ne mun ba Usman hannunsa. Wannan kuma nasa da ya dora ya ce wannan kuma da na dora shi kuma nawa ne, sai ya ce to wannan da ka dora da ba naka ba ne, nawa ne. Kaga da hannun mutum ɗaya ne ko da hannun na manzo Allah ne, amma dan ka gane kayan Allah na annabi ne, na annabin ma na Allah ne. Shi yasa sai ya ce to hannun da ka ɗora nawa ne ya Rasulallahi. Shi yasa malamai suka ce akwai wasu mutane guda, wasu jama'a guda uku da malamai suka ce duk wannan jama'ar kowa daga cikinsu ko me ya aikata Allah sai ya sa shi aljanna. Na farko su ne jama'ar 'yan bai'atul Aqaba, wanda suka wa manzon Allah mubaya'a na zuwa garin Madina. Sannan na biyu sahabban da suka raka manzon Allah yaƙin Badar. Sannan na uku sahabban bai'atul Ridwan. Duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan ukun to kawai sunansa dan aljanna, dan imanu ma shi ne, ko mai kuka so ku yi, ko kun yi sai na sa ku aljanna. Hai, wannan su tamfi ya girmama. Eh, in ka zo ka bi ni, in ka zo ma ka bi ni, aljanna dai tana me jiranka. Hai, sahabbai sun rabauta wallahi. Allah ya ba mu albarkacin su. To fa su waɗannan sahabban su ne da suka ɗora dukkaninsu sai da aka yi musu bishara da aljanna. Dai yan aljanna ne, saboda me? Kuma suka ce ya mana daɗi, har su da su sahabbai suna tattauna tsakaninsu, kai kana cikin wanda Allah ya ce ya ɗora hannunsa akan naka? Ai wannan abin daɗi ne. Yanzu ko kai ne ai sai ka ba da wannan labarin, ka ce ni fa Allah ya ɗora hannunsa akan hannuna. Ai cika alfahari ne. To su ya su sahabbai sai su ce hannunmu yana hannun manzan Allah, sai su ce hannunmu Allah ya ɗora hannunsa akan hannunmu.
To wannan sahabban sai da suka gama wannan shirin tsaf, sun yi shirin fita yaƙi, kamar yadda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, shine shaidar su tamfin da Allah ya musu, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Haka Allah ya ce. Allah ya ce bayan na yarda da su kuma na san duk abin da yake cikin zuciyarsu, me a cikin zuciyarsu sun yarda da ni kuma sun yarda da gaske suke. Allah ya ce kuma ni kuma na ba su nutsuwa, ya ce kuma na ba su wato lada kuma da buɗi da zan musu a kusa. Wannan bishiya ta rabauta. Da ana zuwa ziyarar bishiyar, a je gurin bishiyar nan a yi ziyara, a yi addu'a, a roƙi Allah. Yana cikin abubuwan da sai na Umar diya ya ciccire su, Allah ya ƙara yadda gare shi. Ka san sai na Umar shi in ya ga abu ma ya ga kamar za a ɗanyi haka haka, kawai ce ba haka za a yi ba. Wannan bishiyar da ana zuwa gurinta a yi ziyara, a yi gaisuwa, sai na Umar ya sare ta. Wasu malamai suka ce da ya sare ta ma banka mata wuta yi. Allah ya ƙara yadda gare shi. Sai wata bishiya ma da manzo Allah ya to a cikin garin Madina yana tafe, manzo Allah yana kallon ƙasa, ya dumfari bishiyar, ya zo zai taɓa bishiyar, kawai bishiyar sai ta dare gida biyu haka. Sai manzo Allah ya bi ta tsakiyarta. Bishiyar bata iya tsayawa ta karo da manzon Allah ba, jikinta ta fashe kawai haka ta dare. Sai manzo Allah ya bi ta tsakaninta, manzo Allah yana bi ta tsakaninta, ana zuwa ana ziyara gurin bishiyar. Kuma ya kamata a yi ziyara bishiyar da ta wa annabi wannan abu a dafa ta ne a roƙi albarkar Allah a jikinta. Dan na Umar da ya ga ana wannan ya ce kai, ta ma ku sare ta. Ita ma haka aka yi mata, daga ƙarshe aka sare ta. Allah ya kare da gare shi. Amma da an battan fa al'umma, shi abin da sai na Umar ya guda, kar abin ya koma bauta, kar ya koma bauta. Amma ba wai dan yana inkarin ba za a nemi albarka da ita ba ne ba. To akuyar Ummu Abadin da manzo Allah ya shafa nono ya fito, ana neman tabarruki da ita. Ummu Abadin takan ce nakan zo in dafa in roki Allah buƙata ta, kuma Allah ya biya min da wannan akuyar. To Allah ya kare daga Sayyidina Umar da ragowar sahabbai baki ɗaya. To shikenan sai labari ya je wa mutanen Makka cewa to fa manzo Allah ya yi shiri, ya kakku zai zo ya yi ku gaba ɗayan ku. Kawai sai aka turo wasu mutane daga Makka, sai suka zo suka samu manzo Allah, aka taho da Sayyidina Usman da sahabbai, aka ce ba abin da ya faru, gashi gashi gashi. Wasu suka ce a sai aka yi musanja da su da wasu da mutanen Makka kafirai da suka zo, su ma aka kama su aka yi canje. To a wannan tsakankanin lokacin da aka yi wannan shine sai aka ce to a yi sulhu. To shine aka kulla sulhun da ake ce masa sulhun me Hudaybiya. Sai aka kulla sulhun Hudaybiya. To sai aka kulla sulhun Hudaybiya akan sharaɗi guda huɗu. Kuma sai suka turo wani da ake ce masa Suhailu ɗan Amru. Da Suhailu ya zo ya samu manzo Allah, aka yi matsayiwa da rarrashi daban haƙuri, sai aka ce to a ƙulla sulhu. Sai aka ƙulla sulhu, sai aka ce to za a yi sulhun, a rubuta sulhun. To shine manzo Allah ya kira Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ya ce Ali zo ka rubuta sulhun. Shine a cikin rubutun sulhun sai aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai shi Suhail ya ce shi bai san wani ar-rahman da ar-rahim ba. Ya ce ni ban san su ba, kai ka san ar-rahman, ka san ar-rahim, gogewa za ka yi ka sa bismikallahumma. Manzo Allah ya ce Ali goge. Sai na Ali haka ya goge, aka sa bismikallahumma. Sai ice rubuta, sai rubuta haza ma salaha Muhammadun Rasulullahi. Sai Suhaili ya ce a dakata, kada mun yadda rasuli ne, ai ba faɗa tsakaninmu, sade haza ma sala alai Muhammadu bin Abdullahi. To a nan ne fa aka yi kuma turka turka. Manzo Allah ya ce Ali goge Muhammadun Rasulullahi. Sai na Ali ce a Rasulullah, hannuna ba zai iya goge wannan sunan Rasulullahi ba. To a nan malamai suke cewa ladabi yana korar umarni. Ladabi ga abu daidai ne, in an ce wani lokaci sai ka ce a ba sai na yi ba dan ladabi. Misali za ka je gun wani malami ko wani mutumin kirki ko wani bawan Allah yana mu gaisa mu kana ɗan sun da kai ka a ba ko Gashi dai gaisa mece ce sunna ce ko? Amma dai wannan ladabin yana sa kana ɗan ja da baya ba kai ba. To irinsa ne manzo Allah ya ce Ali goge, ya ce ya Rasulullahi hannuna ba zai iya gogewa ba. Sai na Abubakar wata rana yana sallah a masallaci, manzo Allah ya shigo da sahabbai. Yana shigowa kawai sai ya ji sahabbai suna tafi rararaf rararaf rararaf. Sai na Abubakar tun yana jin shiru kawai sai ya juyo, yana juyowa sai ga manzon Allah a bayansa. Ai sai na Ali kawai sai yi baya, sai na Abubakar kai sai ya dawo baya. Manzon Allah ya tura Abubakar akan ya je limanci, sai na Abubakar ya dinga dawowa har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙure ba, sai na Abubakar ya dawo baya, manzon Allah ya huce gaba. Sai da aka idar da sallah, manzon Allah ya ce Abubakar me ya saka ba kai sallah ba? Sai ce ai bai kamata ga ɗan Abi Quhafata yayi sallah a gaban Annabi Muhammad ba. Ba zan ƙi ba ya Rasulullahi, kana gabaya na ina gabanka? Ka ga me aka yi? Umarni ne, ladabi ya kori me? Umarni. Ladabi ya kori umarni. To ladabi yana korar umarni. To shi ma haka sai na Ali aka ce goge, ice ya Rasulullah hannuna ba zai iya gogewa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannu ya goge wannan rubutun. Sai aka rubuta haza ma sala alai Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka ko faru Quraish. To shine sai aka yi sulhu akan abu huɗu. Wasu da yawa sahabbai bai musu daɗi ba, amma dai sulhun yana da ma'ana. Sai aka yi sulhu na ɗaya, an ajiye yaƙi shekara 10. Daga nan musulunci ya ɗauka duk yarjejeniyar duniya ta ginin musulunci shekara 10 ake yin ta. Duk abin da ya haura 10 to ba musulunci a ciki. Yanzu idan ina da gida zan iya cewa na baka hayar gida na shekara 10, musulunci daidai nan ya tsaya. Amma in 10 te sai a sake me sabuntawa. Amma musulunci bai yadda kuma ka ce na baka mun yi yarjejeniya da kai ta nan da shekara 20 ba, sai shekara 10 10 10, shekara 10. Duk abin da ya fi bayan 10 to sai dai in kyauta za ka bayar ko kuma wani abu ne na daban. Amma dai yarjejeniya shekara 10. Aka ce an ajiye yaƙi shekara 10, musulmai ba su sake taɓa kafirai ba, kafirai ba su sake yaƙan musulmi ba tsawon shekara 10. Sahabbai rai yi musu daɗi. Sannan na biyu, to abin da ya damu sahabbai kenan, sai suka ce daga yau dan mutumin da ya ƙara musulunta daga mutanen Makka ya zo gurinka ya Rasulallahi, to za ka mai mana da shi. Mu kuma naka duk wanda ya gudu daga gurinka ya koma gurinmu ba za mu ba dama da shi ba. An gane? Kaga wannan tsantsan rashin gaskiya da adalci ne ko? Duk mutumin da ya musulunta ya zo gunka to za ka mayar da shi. Kai kuma in naka ya gudu ya koma gurinmu ba za mu dawo da shi ba. Manzo Allah ya ce na yadda. Sahabbai sun yi kuka, suka ce ya Rasulullahi Allah ya karfafe mu, kar mu karɓi wannan abin da gun mutanen nan. Manzo Allah ya ce ku ƙyale mu karɓa. Manzo Allah ya karɓa. To daga baya manzo Allah an tambaye shi me yasa yi, ice duk mutumin da yake namu ya ce ya koma gurinsu to daman ba ruwanmu da shi. Domin duk musulmin ya koma kafirci to me kuma alakarsa da musulunci? Ya ridda ya sauka lafiya, ba ruwanmu da shi, ya je. Mu kuma namu in ya zo mu riƙe nasa, in ya zo mu riƙe, kar mu bashi ya zauna a gurinmu, amma duk inda yake so ya je ya zauna. Kuma haka aka yi. Sahabbai suka dinga tawowa gurin manzon Allah suna cewa sun musulunta. Duk wanda ya zo sai manzon Allah ya ce ba haka muka yi ba, alƙawari muka yi cewar ba za mu karɓe ku ba, ku koma wani gurin ku je ku zauna. Sahabbai suna kuka, amma tun da musuluncin suke so, shi ko manzon Allah ya riga ya kulla me alƙawari. Haka manzon Allah ya karɓa ya dinga me da su, ya dinga me da su. Ba a karya alƙawari ba sai lokacin da wasu mutum biyu suka zo gurin manzo Allah suka musulunta, sai kafiran Maka suka biyo su. Sai suka zo gurin manzo Allah, suna zuwa suka ce to mun zo ka ba mu mutanen nan. Sai manzo Allah ya ce yanzu suka zo ku ɗauke su ku tafi. Sai suka ɗauke su, da suka tafi da su, kafin su je garin Maka da su a hanya, kawai sai ɗaya ya gudo A cikin biyun sai zo gurin manzo Allah ya ce yana kuka yana, ya Rasulullahi, ka riƙe ni, sun kashe ɗayan, ni ma guduwa ne da ƙyar. Kaga sun kare me? Alƙawari. Domin alƙawarin shine duk wanda ya musulunta ba za a yaƙe shi ba, kuma ba za mu yaƙa ba, za mu yaƙa ba. Suna karyawa sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya, sai ya ce wa innaka su aymanahum min ba'd ahdihim wa da'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahuna ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshaw in kuntum mu'minina. Haka Allah ya fara. Daga nan gurin sulhun ya karye, saboda su suka fara karye mai alƙawari. Na biyu kenan. Na uku da aka kulla alkawari shine manzon Allah ba zai shiga Maka ba yanzu, ya koma sai wata shekara zai dawo, kuma in ya dawo kwana 3 zai yi ya fita. Kai, wato musulunci yayi haƙuri fa. Haka ba suka gaya annabi, ka koma ba za ka shiga yanzu ba, gashi ba yana dab da shiga Maka, kuma sai wata shekara, kuma wata shekara ta zo kwana 3 za ka shiga kai umarka duk abin da za ka yi. Mu kuma kwana 3 duk za mu fita mu cikin garin Maka, za mu fita daga garin Maka mu koma waje. In kai kwana 3 ka gama sai mu kuma dawo, kai kuma ka fita. Manzo Allah ya ce na yadda da wannan sulhun da kuka yi. Sai na huɗu kuma shine wanda duk ya gamsu zai kulla alƙawari da mu ya kulla, wanda zai kulla da ku ya kulla. Aka ce an yadda. To da manzo Allah ya karɓi wannan sharaɗin sai ya tara sahabbai, sai ya gaya musu, ice amfaninsa shine yanzu ku musulmai da ba ku da kuke da wato karanci ko rauni, kuna da damar da za ku yawo duk inda kuke so, shekara 10 wani ba zai taba ku ba. To sai manzo Allah ya fara rubuta wasiƙa. Dan ana yin wannan kaga an samu hanya, domin da duk wanda zai tafi musulmi zai tafi wani gari ko ta ƙasa yana tsoro. To yanzu tunda an samu aminci kawai manzo Allah sai fara rubuta wasiƙu yana tura sarakunan duniya. To bayan da manzo Allah aka yi wannan sulhun sai manzo Allah ya ce to yanzu abin da za mu yi shine, ya gaya sahabbai ce to yanzu kowa iyanka dabbasa, kowa iya aski. Sahabbai duk suka yi shiru har abin ya damu manzo Allah. Ya je ya ce Ummu Salama matarsa da ya shiga da ya to da ita, ice yanzu anya al'umma za ta yi nasara a lokacin da al'ummar da annabinta zai ba ta umarni ta ki ta bi? Sai Ummu Salama ta ce ya Rasulullahi, ai ba haka za ka yi ba, in kana so su bi ya Rasulullahi tashi za ka yi ka je ka fara yin abin su gani. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi aski, yana yin aski sabai kowa ya ɗau aski ya fara aski. A nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yanka abun da yankansa, yana yanka duk sahabbai suka fara yankawa. Kaga tana bashi shawara, manzon Allah yana karɓa shi kenan. Ko manzon Allah ya yanka abun yankan da ba wanda ya yanka irinsa. To anan nake jan faɗe, Allah yi wa annabi Muhammad arzikin da ba wanda ya masa irinsa. Akwai abubuwan da mu'ujiza ce take danne shi ko da haka magana take, shine nasabtawa manzon Allah babu. Ka ana cewa manzon Allah ya kwana 3, ya kwana 4 gidansa ba a ci abinci ba. Annabi Muhammadu Allah ne fa yace masa wajadaka ailan fa agana. Allah ne fa yace da baka da shi yanzu me da kai mai kuɗi. Allah ne fa ya faɗa. To yanzu kuma akwai wani zance bayan wannan? Kuma yanzu a ce annabi ya kwana 3 gidansa ba a ci abinci ba, sai ka ce ina sayyidina Abubakar, ina sayyidina Umar, ina sayyidina Usmanu, ina sayyidina Ali, ina Abdurrahman ibn Auf, wai duk ina masu kuɗin suke? Ko? Ai dole abin tambaya ne ina suke a cewa an kwana 3 4 gidan annabi ba a ɗora tukunya ba. A da cewa aka yi ko wata, da cewa aka yi ba a ɗora ba dan ana so, to da magana za ta fi daɗin shiga. Amma ba a ɗora ba ne ba a da shi, an rasa yadda za a yi. A to wannan zancen ba gaskiya ba ne ba. Domin dai ina zato ko majabaki yanzu aka ce yau majabaki kwambi bai ci abinci ba, ai a zarge ni. Wallahi to ai dole a zarge ni. Majabaki na ya kwambi bai ci abinci ba, ai ni za a fara zarga. Ko majabaki? To eh, to balle kuma a ce annabi Muhammadu.
A ce wai ya kwana kaza gidansa ba, wai ba a girki ba, da manzon Allah fa zai hajinsa ta ban kwana, sai da iyanka tsakanin raƙumi, sai da yanka guda 70, wasu ka ce guda 100 da wani abu manzon Allah yanka. To yanzu babu za ta ba da wannan abin ne? Babu za ta bayar. Amma a ce wai manzon Allah yayi wafati, silkensa an ba da jingina gurin wani Bayahudi saboda abin da zai ciyar da iyalansa. Haba do Allah, ai da ma cewa aka yi an ba wani musulmi jingina zai ma dan fi daɗi ko? Ai zancen gaskiya ne, a ce wani musulmi aka ba ma ya ɗan fi daɗin faɗi, amma Annabi Muhammad ya ɗauki silkensa saboda abin da zai ci bai da shi, kuma in nemi wani bai hude in ce masa wai bai hude wai ga ajiyar silke na, do Allah ka bani abin da zan ci a gidana. Eh, har da bashin kwano uku ba ga wanda baki da bashin kwano uku. Ai shugaba ya huce wannan. Ai tunda Allah ya ce wa wajadaka ailan fa agana, to duk wani zance a bayan Alkur'ani yake. Allah ne ya ce yanzu mun me da kai mai kuɗi wadatacce, kafi ƙarfin, domin duk wanda ya ce aka ce yau kai wadatacce ne, amma wadata, to yana nufin kafi ƙarfin ci, sha, sitira da buƙatunka na rayuwa. Shine me? Shine wadata. Shine wadata ko? To wajibi ne kenan mu sani cewar manzan Allah kusantarsa ake a yi arziki, kusantar manzan Allah ake a samu duk abin da ake nema a duniya. To saboda haka a gurguje, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gama yin wannan sulhun Hudaibiyar, to daga nan sai manzan Allah ya fara tura wasiƙu zuwa ga sarakuna. Sai aka buɗe ƙofa, aka fara aike wannan sarki a kai masa wannan. Shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kansa, amma wata ran za mu zo in Allah da cikin karatukan nan ƙila mu riski inda za mu yi magana akan wasiƙun manzan Allah da masu waye marubuta wasiƙun na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na majabaki Allah ka amfanar da mu, Allah ka ba mu albarkar Annabi Muhammadu, ka ba mu albarkar sahabban da aka yi bai'atul ridwan da su saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na majabaki ko an samu kwana.
في نفوس الناس من ذلك.
Da kuma abin da yake fadawa a cikin zukatan mutane ga haka.
وقيل غير هذا.
Wasu suka ce wani wannan ne.
وأما قولهم
Amma faɗin su
إنه قد سمى في الحديث مناما.
An faɗa a cikin wani hadisi cewa wai bacci ake yi, wai Annabi bacci aka yi mi'irajin nan. To Allah, wannan zance ai dole ma ka tuba kanka ko? Akwai zancen da in an faɗa ya ce na masoyi ne, akwai wanda an faɗa ka san ba na masoyi ba ne. Alhaji, yanzu kawai wani zo ya ce ma an ce ka je ka ga shugaban ƙasa, wani kuma ya dawo unguwarku yana cewa sakataren gwamnati ya gani. Ai wallahi ko ba a ce maka wannan mutumin akwai ɗan ƙaiƙayi a zuciyarsa akan ka ba, kai ma za ka faɗa a kanka ko? Kai takanas nan aka turo da mota da abin hawa isasshe da jami'an tsaro da security, aka turo babban mai ba shugaba kariya, misali securitinsa, ya ce shugaba.